An yi ta ibada cikin masallatayya. Ga dai ranar sallah ta zo yau. A madadin gwamnati, shugaban ƙasa, duk muna so mu aika barka da sallar mu a al'ummar Nijar da al'ummar musulmi duk gaba ɗaya. Muna musu barka da yau, muna musu barka da sallah. Mun yi alfarin cewa da an samu an yi sallah cikin kwanciyar hankali. Allah ya ba mu damar yin ta kuma baɗi cikin kwanciyar hankali. Yau dai ranar cewa godiya ce, godiya ga al'ummar Nijar da ƙoƙarin da suke cikin wanga gwagwarmaya da an ka kawo muna. Ga shi a kwan a tashi yau daidai wajen shekara 3 da muke cikin wanga haraka. Haraka da kawai mu mun ceto ƙasanmu. Muna son ƙasanmu, muna son ta da alheri, muna son ta da ci gaba. Mutane sun kwanta baya can, suna nan suna kawo mana hari a banza. A banza ne tun da lalle mu ba mu ɗauko musu mugun aniya ba. Su ne suke tare da mu, su hana mu mu wadata, sun hana mu mu yi abun da mun ka ga dama tun da mun ke ceton ƙasa. Ba mu ce ba su zo su ba mu. Mun ka ce da ƙarhinmu ne za mu sa ƙasar ga ta tashi ta walwala. Da ƙarhinmu za mu sa ƙasar ga ta saida arzikin da aka gare ta a bisa kasuwar duniya don ta samu ta yi amfani, ta samu ta kawo ma mutane kwanciyar hankali, ta samu ta ba kowa 'yan Nijar damar da yi abun da ya ga dama cikin kwanciyar hankali. A gari ne, a daji ne, a ko'ina in Allah ya yarda. Ga dai abun da mu mun ka sa gaba. Muna fata kuma wagga al'amari da muke ciki, wagga mobilisation da an ka yi, da ake ga yi, da ake ga shirya, Nigerian sun gane menene ma'anarta. Mutane ne suna can laɓe ba su son mu da alheri. Kuma ko lalle ya kamata mu kama juna. Sai in mun kama juna za mu samu mu ciwo kan haraka wannan. Kuna gani ko da sati baya, yanzu sati guda kenan da suke nan suna takuro mana wani zance da mu mun mance da shi. Suna so kawai su samu dama tunda tsaro ya taɓarɓare cikin hanyar duniya. Kun gani wajen Iran abun da ke faruwa. Ana taya ana ta kashe shugabannin ƙasashe. Venezuela an ta an kama shugaban ƙasa Venezuela, an yi da shi abun da an ka dama. Kenan dama ne suke samu yanzu suna kawo ma mutane hari cikin ba gaira ba sababi. Mun ka ce a'a, irin wannan bai kamata ba. Irin wannan ya kamata mu tashi tsaye, mu hange nesa, mu gani da mutanen nan ba mutanen ƙwarai ne ba, ba son alheri ba suke gare mu. Suna nan suna ta shirye-shirye, suna ta kumbiya-kumbiya, kuma ganin su muke, muna gani duk abun da suke ciki. Allah dai ba mu sa'a. To za mu ɗauki kuma wanga dama mu aika ma sojawanmu da suke cikin daji, suke nan suna ta gwagwarmaya bisa harkar tsaro wannan. Mu aika musu barkanmu da sallah. Mun san da lalle ƙoƙarin da suke ga yi duk muna jin shi yau a cikin jikinmu. Dan dai suna cikin dajin nan suna ta gwagwarmaya ne yau suke ba mu damar yin sallah. Muna aika musu godiya, godiya duk da abun da suke ga yi bisa harkar tsaro. Abu da wahala muna sani. Yau watanni da watanni waɗansu ba su ga uwayensu ba, ba su ga matansu ba, ba su ga ɗiyansu ba. Mun san da wannan. To cikin harkar ƙasa kuma tun da lalle sai da haka, sai mu musu godiya. Mu musu godiya duk da abun da suke yi. Dan dai Nijar mutane su walwala, su shiga su hita, su yi shagulgulan su yanda ya kamata. Dan dai sun san akwai tsaro. Kuma mu ba mun kai ma wani hari ne ba. Mutane ne suke neman mu da hari. Allah ya ba mu sa'a. Muna neman al'umma a yi ta addu'a, a yi ta addu'a dan soja nan namu duk cikin harkar da suke su yi nasara. A samu a yi nasara cikin harkar duk da ake. Muna musu godiya matuƙar.
Da ya kamata.
Mun gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya samu ka ga ranar yau. Kun san mun samu wata guda muna azumi. Allah ya ba mu ikon yin wannan azumin. To muna gode mishi. Kuma muna fatan duka roƙon da muka yi, sallolin da muka yi, da ƙiyamun laili da muka yi cikin dare, Allah ya sa duka abin da muka roƙa ya karɓu. Don kun san wannan ƙasar tamu tana da buƙatar addu'a. Don saboda mu samu waɗannan maƙiyan da a gare mu, da na ciki da na waje, ya zamanto mun ciwo kansu, ya zamanto Allah shi ya san yadda zai yi maganin su, don saboda ƙasarmu ta zamna lahiya. Kun san Niger ba so ɗaya ba so biyu ba an faɗi. Niger ba ta taɓa faɗa da kowa ba. Duk rikicin da kuka gani, rikicin nan ana kawo mata shi ne, ana kawo mata hari. To insha Allah, Allah yana tare da mai gaskiya. In ka hoke gaskiya, to Allah yana tare da kai. Shi yasa muna fatan da mu da wanka wannan azumin da duka al'umma ta ƙasar Niger, ya zamanto sallolin da muka yi, addu'ar da muka yi, ya zamanto Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa waɗannan addu'o'in. Kuma muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda muka yi roƙi, muka roƙe shi don saboda a samu nan a cikin Niger kwanciyar hankali ya tabbata. Muna fatan kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya rubuta sunanmu a bisa ƙofar aljanna, Jannatul Firdaus. Muna wannan fata ya zamanto duk al'ummar Niger ya zamanto an rubuta sunan bisa wannan ƙofa ta Jannatul Firdaus. Muna fatan wannan. Kuma har yau muna gode ma shugaban ƙasa mai girma Général d'Armée Abdourahamane Tiani da mai girma Premier Ministre Lamine Zeine da duk ƙoƙarin da suke nan suna yi don saboda wannan ƙasan a samu ta zamna lafiya, don saboda gurin da an ka sa gaba ya zamanto an same shi. Tunda kun san muna kamar da na faɗi, akwai maƙiyanmu suna nan ciki, sauran suna nan cikin ƙasa, sauran suna ƙasa waje. To Allah ya san da su. Kuma addu'an da muka yi, insha Allah, addu'an nan tana maganin su. Kun san babu abun da ya buwayi Allah. Kawai mutane su yi tawakkaltu Allah, su yi ya zamanto sun yarda da Ubangijinsu da ya yi su. To insha Allah, in dai ka yarda da Ubangijin da ya yi ka, kuma ka yarda da shi yana bayan mai gaskiya, ba shi bayan mai ƙarya, to insha Allah mu ne adda nasara, in Allah ya yarda. Don muna fatan duk abin da muka roƙa ya zamanto Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba mu shi insha Allah. Kuma muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gwada mana baɗiwar haka lahiya.
Ina gaida kowa da kowa. Ina fatan kowa ya sallah lahiya. Allah ya karɓi ibadun namu. Allah sa kuma Allah maimaita mana sallah mai zauwa cikin ƙoshin lahiya da zaman lahiya. Allah kama ma sojayanmu da ke kare ƙasa, da ke ba da kansu dare da rana, ana ruwa ana iska, kowane lokaci suna a daji, suna ƙoƙari da sunan ƙasa, suna ba da kansu. Allah ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ƙara musu kuzari, Allah ba su nasara a kan wannan ta'adda. Duk wanda ya nemi ƙasanmu, duk musulmi na ƙasa da 'yan Nijar gaba ɗaya, kowa ya ci gaba da addu'a da roƙon Allah. Da 'yan ta'adda wanda ke suka nihi ƙasar Nijar, 'yan Nijar da muguwa aniya, Allah ya maida musu ita, kuma Allah ba mu nasara a kansu, Allah tona asirinsu.
To yanzu bari mu duba mu ga yaya aka gudanar da ita wannan sallah, ƙaramar sallah ta ƙarshen azumi na wannan shekara ta bana a cikin jihohi na ƙasar nan a sassa daban-daban. Abokan aikinmu sun yi ƙoƙarin haɗa mana rahotanni akan irin yadda aka gudanar da ita wannan sallar da kuma sauran alƙaryoyi da aka yi domin raya al'adu da kuma addinin Musulunci. Ga irin yadda rahotannin nasu suka kasance.
Azumin Ramadan ibada ce mai ƙarfi da ke ɗaya daga cikin shika-shikan addinin Musulunci, yayin da sallar Eid el-Fitr ke nuna ƙarshen wata azumi. Kamar ko ina a sauran ƙasashe na duniya, ƙasar Nijar ma ta bi sahu domin gudanar da shagulgullan ƙaramar sallah, inda a nan jihar Agadez ma aka gudanar da ita wannan sallah a ranar yau, yayin da babban masallaci na Tani Bere ne ya karɓi bakuncin dubban al'umma a ƙarƙashin jagorancin hukumomi na bariki da na gargajiya, maluma da kuma jami'an tsaro. Bayan huɗuba, liman ya jagoranci sallah raka'a biyu. Bayan idawa, an yi addu'o'i ga ƙasa, shugabanni da kuma al'ummar musulmi baki ɗaya domin roƙon zaman lahiya da kuma kwanciyar hankali tabbatatta. Mai martaba Sarkin Abzin Alhaji Umaru Ibrahim Umaru ya isar da saƙon gaisuwar barka da sallah ga ɗaukacin al'ummar Agadez da kuma ƙasa baki ɗaya. Daga nan ya ci gaba da amsar gaisuwar barka da sallah daga malumma, shugabannin ma'aikatu da kuma jama'a na garin Agadez a nan cikin fadar tashi.
A madadin wannan rana mai albarka ta sallar Ramadan, muna ma jama'a na garin Agadez, jama'a na jihar Agadez, jama'a na Nijar duka barka da sallah. A madadin sallah wannan ta Ramadan, muna kai godiyanmu ga Allah maɗaukin sarki da ya ba mu ikon roƙon shi saboda ƙasarmu ta zama na ƙasa ce ƙasar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya zama na duk wanda ya kawo mu ƙasarmu wani hari, to Allah ya maida mana, ya maida mashi abin shi bisa kan shi. Allah ya ba jami'an tsaron mu nasara bisa ga duk abin da suka tinkara bisa na tsaron ƙasar mu. Shugabannin mu Allah ya kama musu. A safin gaba shugaban ƙasa Janar Darami Abdulrahman Tchiani bisa ƙoƙarin da suke yi na kare ƙasar mu, neman 'yancin kan ƙasar mu. Muna kai godiya ga duk waɗanda suka sa hannu bisa ga karance-karancen da muka yi domin ƙasar mu, domin shugabannin mu, domin Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Nijar. Allah Ubangiji maɗaukin sarki ka ba jami'an mu nasara bisa ga duk aikin da suke na tsaron ƙasa.
Gwamnan jihar Agadez General de Division Ibra Bulama Isa a nashi ɓangare shi ma bayan kammala sallar Idi ya isar da saƙon barka da sallah ga dukkan al'ummar jihar Agadez, shugabanninmu, jami'an tsaro da kuma dukkan al'umma, inda jama'a da dama suka ziyarci gwamnan a nan gidan nashi domin miƙa gaisuwar barka da sallah kamar yadda al'ada ta tanada. Daga nashi waje shi ma gwamnan jihar Agadez ya isa a fadan mai martaba domin yin barka da sallah. Daga nan kuma aka ci gaba da gudanar da wasanni da kuma al'adu na sallah. Da fatan kuma Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu, ya gafarta mu kurakuranmu, ya nuna mu ta shekara mai zuwa cikin ƙoshin lafiya, zaman lafiya, arziki da wadata.
'Yan uwa musulmi sun hito daga sassa daban-daban domin halartar masallaci ne domin su samu sallah ta Idi, yayin da da farko dai fadawa na masarauta ta Doso sun halarci kaɗa wannan ganga ta jarumta wadda ake kira da tubal. Bayan an kaɗa ita wannan gangar ne an ka isa a babban masallacin Juma'a na birnin Dosso domin halartar sallah Idi wadda an ka yi ta ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Dosso Colonel Major Bana Alasan, tare da halartar mai martaba Sultan Zarmakoy Ahmadu Sunna Saidu da kuma halartar magajin bariki na musamman na barikin ta Doso da sauran magabata na ma'aikacin ne da na jami'an tsaro. Yayin da bayan raka'o'in guda biyu da kuma hutuba wadda limami na babban masallacin Juma'a ya karanta, lalle magajin bariki na musamman na barikin ta Doso Ibrahim Musa Kure ya yi unhwani da ita wannan damar inda ya fata barka da sallah ga dukkanin al'umma jihar Dosso da ma na ƙasar ta Nijar gabaki ɗaya.
Da fari dai gaisuwa ce za mu kai ma Allah wanda ya gwada mana wagga rana da muka zo tare da mutanen garinmu na Doso, muka taru muka yi sallah tare. Muna ma Allah godiya da gwada mana wagga rana. Muna fata Allah ya ba mu ladan albarka duka da a cikin watan ga da ya wuce wanda muka yi kutuba, muka yi alkunut, muka yi salloli, muka ma ƙasar mu roƙo. Muna so Allah ya karɓi wannan roƙon. Ga mutanen Doso ina ce musu gaskiya su muna aikin gafara. Muna so mu kai mutanen Doso gaisuwa tun da wani shekara ta wuce. Duk da muka kiran su zo wajen taro suna zuwa, suna amsa kira, suna gwada mana suna kishin ƙasarmu, suna gwada mana suna bayan ikonmu. Muna jin daɗin wannan, muna jinjina musu. Wannan sallon da muka tada su, muna fata Allah Ya karɓa.
Mai martaba Sultan Zarmakwai Ahmadu Sunu Saidu da ma gwamna jihar Dosso Colonel Major Bana Alasan su ma ɗaya bayan ɗaya sun yi amfani da wannan damar, yayin da sun kai bayani kamar shi kan shi kenan magajin barikin na fatan barka da sallah, na kuma kira ga al'umma domin a yawaita ibada da kuma yawaita fatiha ga ƙasashenmu na ƙungiya ta AES. Yayin da gwamna jiha da tawaga ta magabata na ma'aikacin ne na jihar Dosso sun ka isa a fada ta mai martaba sarki na Dosso, inda sun kai mai fata barka da sallah. Daga ƙarshe su ma sauran magabata na ma'aikacin ne da magabata na jami'an tsaro da ma fadawa na masarautar ta Dosso sun isa a fada ta gwamna jihar Dosso domin mai fata barka da zagayowar shekara kamar yadda an ka saba yin shi.
Kamar ko ina cikin jihohin ƙasar nan tamu ta Jamhuriyar Nijar, a nan jihar Tawa ma tururuwar al'umma musulmi ne, maza da mata, yara da manya, hukumomi na bariki da na gargajiya, wakilan jami'an tsaro. A kan gaba gwamnan jihar Tawa Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa sun ka hito dafifi ƙwansu da kwalkwata a hilin Idi na nan birnin Tawa. Bayan dai gama sallar rako'in biyu, limam ya yi huɗuba wadda ta danganci sha'anin zaman lahiya da cuɗayya juna. A lokacin da ma ɗau jawabi da farko, gwamnan jihar Tawa Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa, da sunan shi da sunan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdurrahman Tchiani, ya kawo gaisuwa barka da sallah tare da roƙon gafara zuwa ga al'ummar jihar Tawa ga baki ɗaya. Bayan shi mai martaba sarkin Tawa Alhaji Adu Musa da sarkin Hillani da kuma shugaban da'irar birnin Tawa Sahabi Musa, dukkansu ga abin da suke cewa.
Abin da nake fata ga Allah, Allah shi yahe mana kurakuranmu, kuma tafiya aiki wanda muke yi, Allah kai ka sani, wanda muka ƙuntata ma ba tare da haƙƙin shi ba, Allah muna neman gafara gare ka, yahe mana. Ni ka wanda ya zo ya ƙuntata min ko a zuci ko a hili, wallahi azim na yahe mishi, Allah shi yahe mai. Wannan irin abubuwa da suke abko muna cikin waɗanga kwanuka, musulmi ya kamata su tabbatar da wannan irin al'amari aikin Allah ne. Kuma mun gode ma Allah da ya zan ya abko muna wanga abu, kuma ya nuna ma waɗanda sun kai niyya ga su abko muna ba su isa ba, su yi kaɗan, abin da duk za su yi Allah ya fi ƙarhinsu.
Maganar da muke yi ita ce dai kira kamar da dai magabata wanda suka riga ni bisa zancen tsaro na ƙasa. Alhamdulillahi an yi, ana ga addu'a, kuma an yi addu'o'i, a ƙara. Addu'a ita ce dai makamin musulmi, in ji annabin mu sallallahu alaihi wasallam. Don ka ya kamata a ce ko da yaushe muna riƙe da wannan addu'a, muna riƙe da wannan makami. Insha Allah ba za mu kumya ba.
Muna ma Allah godiya da ya gwada mana wagga rana. Alhorma wagga rana, muna ma duk jama'a barka da yau, barka da wagga sallah. Kuma Allah ya sa azumin nan da mun ka ɗauka shi zama karɓaɓɓe ne. Allah ya ba ma kowa ladar da daidai gwargwado zuwa gare shi.
Daga masallacin Idi, tawagar gwamnan jihar Tawa ta ziyarci gidan mai martaba sarkin Tawa Alhaji Adu Musa, inda kuma nan malamai magadan annabawa sun kai ma ƙasar nan tamu addu'a tare da fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo muna zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da aminan arziki ƙasashen AES. A ƙarshe wannan ziyara ta kammale gidan mai martaba sarkin Hillani Abubakar Dai.
Bayan kwashe kwanaki 29 na azumin watan Ramadan mai tsarki da albarka, kamar sauran jihohin ƙasar nan ta Nijar, al'ummar musulmi maza da mata da matasa da yara sun halara dafifi a filin Idi na ƙofar fadar mai alfarma Sultan na Katsinan Maraɗi Ahmad Ali Zaki domin sallatar idin ƙaramar sallah. Sai tawagar gwamnan jihar Maraɗi Kwantarola Janar ɗan sanda Iso Mamman ta kasance a filin idin tare da rakiyar magatakarda na biyu Mamman Lawan Mamman da shugaban da'irar birnin Maraɗi Laftana Kanar Musa Abdullahi Garba da kuma shugabannin jami'an tsaro da shugabannin ma'aikatu na jihar, mayan daraktoci. Bayan Liman Shafi'u ya jagoranci sallah raka'a biyu, Liman Shafi'u Isaka ya yi huɗuba game da gafarta ma juna, taimakon juna da kuma son ƙasa tare da tsayawa akan gaskiya da adalci don neman 'yancin ƙasar mu ta Nijar. Aka yi addu'o'i na fatan zaman lafiya, kwanciyar hankali da bunƙasar arziki tare da neman tsari ga azzalumai na gida da na waje da ke ma Nijar barazana da kuma AES. An yi fatan Allah ya tsare shugaban ƙasar mu Janar Abdulrahman Tchiani tare da dukkan makarraban shi na sojoji da farar hula, musamman ma jami'an tsaro da ke rundunoni daban-daban wanda ke tafiyar da ayyukansu na tsaron al'umma da dukiyoyinsu. Daga nan ne al'umma suka rankai a gidan gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar ɗan sanda Isu Mamman, domin mishi gaisuwar barka da sallah. Gwamna dai ya karɓi gaisuwar ta al'umma da sunan mai girma Janar Abdulrahman Tchiani. To a tsibirin Gobir ma an gudanar da idin tare da kasancewar shugaban da'irar birnin tsibirin Gobir, Ajidan Shaf Amadu Isaka, da kuma mai alfarma Sultan na Gobir Alhaji Abdu Bala Marafa, a jagorancin magatakarda na fadar gwamna Abdulkarim Muhammadu. Bayan zuwan Liman Saddi Malam Makau, sai aka tada sallah inda aka yi raka'o'i guda biyu. Shi ma ya yi huɗuba inda ya ji hankalin al'umma game da ƙaunar juna, gafarta ma juna da kiyaye ƙa'idodi na Allah, taimakon masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Liman Saddi ya yi addu'o'i ga ƙasar mu ta Nijar, ga AES, ga mai girma shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani da kuma gwamnatinsa tare da dukkan mayan sojoji da ƙanana na ƙasar Nijar waɗanda ke ayyukansu don ba da kansu ga tsaron ƙasa. Allah ya kare ƙananan ƙasashe daga mayan ƙasashe da ke musu babakere. To ga dai saƙon barkar sallah daga bakin mai girma gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar ɗan sanda Isu Mamman.
Mu ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu damar muka yi wannan azumin a cikin ƙoshin lafiya, cikin kwanciyar hankali da lumana. Alhamdulillah, yau lalle ne bayan wata ɗaya na azumi, kwana 29 muka yi muna azumi, mun ga ƙoƙarin jama'a suka yi na fannin haɗin kai ne, tallahi ne, taimako ne na mana ƙarfi. To sai mu ma Allah godiya bisa wannan ƙoƙarin da jama'a Maradi suka yi. Alhamdulillah, kowa ya san abun da ƙasar mu take ciki. Wata ɗaya na azumi, wata ɗaya na roƙon Allah, na alkunut, na gaya ma Allah abun da muke ciki don ya yaye muna. Kuma alhamdulillah, wannan addu'ar ta yi tasiri, saboda kun ga a nan jihar mu mun yi wannan azumin a cikin kwanciyar hankali da lumana. Ya kamata kenan ƙasa suka su gane cewa addu'a makamin mummuni. Sai kuma mu dage mu ci gaba da gaya ma Allah don Allah ya kare ƙasar mu, ya kare magabatan ta, ya kare ƙasar nan. Wata ɗaya na azumi mun ga abubuwa masu ban sha'awa a cikin ga jihar Maradi, musamman fannin tallafa ma mai ƙaramin ƙarfi. Sai mu ma jama'a godiya, Allah saka musu da alheri. Sallah ce daɗi ne ake ji, wani lokaci kira ga matasa sai mu yi hankali kaɗan. Kar kuma jin daɗin mu ya ja mu wani cuta ta banza, saboda biskan babura ko a cikin motoci sai mu je a hankali. Allah ya kare mu, mu yi sallar lafiya, mu ƙare ta lafiya.
Al'ada ce a daulolin Katsina da na Gobir inda ake gudanar da bugun tambari. Sultan ta Katsina Maradi Ahmed Ali Zaki tare kasancewa gwamnan jihar Maradi Kwantarola Janar Sanda Isu Mamman ya buga tambarin Katsina wanda ake amfani da shi domin yaƙi da kuma tabbatar da ganin watan Ramadan. Sultan ya yi godiya ga duwar suka hallara a wurin wannan bugun tambari. A can tsibirin Gobir ma mai alfarma Sultan na Gobir Alhaji Abdu Bala Marafa ya jagoranci al'adar inda ya buga tambari kamar yadda aka saba, abin da ke nuna cewa an ga watan Ramadan. Wannan tambura dai tarihi ya nuna cewa ana amfani da su ne a da idan za a yaƙi ko kuma bayan an dawo an ci ganimar yaƙi. Yanzu haka dai a nan jihar Maradi ana ci gaba da hidimomi na wannan ƙaramar sallah a maye-mayen birane da kuma ƙananan birane na wannan ƙasa ta Maradi.
Tun da sanyin safiya ne tururuwar al'umma musulmi maza da mata, yara da manya suka kasance a nan babban masallaci na Idi, inda aka samu kasancewar mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, da makarraban shi, da wakiltaccen hukuma na birnin Damagaram, da mai ba da shawara na musamman na shugaban ƙasa Ahmadu Jahadi, da mai alhurma sarkin Damagaram Abubakar Sanda Umaru, da daraktoci na ma'aikatu daban-daban, da jagorori na jami'an tsaro. Bayan liman Mamman Sani jagoranci sallah mai raka'a biyu, a ƙarshe liman ya gudanar da huɗuba, inda a cikin huɗubar ya ba da ƙarfi bisa kan maganar son juna da haɗin kai da zaman lafiya. A ƙarshe liman ya ƙara ma wannan ƙasa addu'a da jagororin wannan ƙasa tamu Da fatan Allah ya ƙara sabko mu kwanciyar hankali da sabon arziki. Daga nan sai aka saurari jawabi na mai alhurma sarkin Damagaram Abubakar Sanda Umaru, gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani.
Allah ya maimaita mu, ya ba mu lafiya da alheri. Alhamdulillah.
Manyan ƙasar nan sun ce a faɗa muku suna ji, suna gani duka abin da aka yi a nan cikin jihar Damagaram, kuma suna girgiza muku. Bale ya kasance wannan azumi na bana ya zan cikin lokaci wanda ya kasance daga ko'ina ana nan ana neman a kai muna hari. To Allah ba zai ba mutane sa'a ba. Wannan alkunutu da roƙon Allah da shi da Ƙur'ani da ake yi shi ke kare ƙasanmu, kuma a ci gaba da yin shi. Insha Allahu Allah ba zai ba su sa'a ba.
A ƙarshe jagorori na ma'aikatu daban-daban da jagorori na jami'an tsaro sun kasance a nan ofishi na gwamnan jihar Damagaram, inda suka isar mishi da barka da sallah kamar yadda ya zamanto al'ada a fuskar wannan jihar ta Damagaram. Mai alhurma sarkin Damagaram Abubakar Sanda Umaru da wadawan shi a saman dawakina sun kasance su ma a nan fadar mai girma gwamnan jihar Damagaram ya isar da sako na barka da sallah, da fatan kuma Allah maimaita mana ya nuna mu ta baɗin baɗaɗa. An kawo ƙarshen wannan shagulgula da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe.
Ya zama al'ada kuma haka a musulunce duk shekara a cikin wato wannan karkara ta Mirriah, mai daraja chef de canton na Mirriah Alhaji Mutar Musa, tare da goyon bayan magabata wato na wannan yanki, musamman ma na huskar bariki, ka kama daga préfet ta département ɗin Commandant Ramatu Abdullahi, da kuma wato wakiltaccen hukuma na da'irar commune urbaine ta Mirriah, Adjoint chef major Isufu Nomau, tare da goyon bayan tururuwar al'umma tubarkalla maza da mata yara da manya na wannan yanki, wato 'ya'yan tsotso baki suka shirya abubuwa na gargajiya wato daban-daban, alƙarya daban-daban, albarkacin irin wannan sallah ta kasance ko ƙarshen watan Ramadan ko kuma ƙarshen sha'anin wato layya. A bana ma kamar yadda aka saba, tururuwar al'umma ce a ƙarƙashin inuwar waɗannan magabata suka kasance da farko a babban masallacin Idi, inda bayan raka'a biyu kuma aka ma ƙasa addu'a. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali, ya kare mutuncin ƙasarmu, ya kare magabatan ƙasar nan. A sahun gaba, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'armée Abdourahamane Tiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da dukkan mambobin gwamnati. Sannan ya ƙara ɗaukaka ƙasar nan tamu, kuma irin arzikin da Allah ya hore mana, Allah ba mu damar unhwani da shi ta kowane fanni. Irin miyagun mutanen da ke neman kawo ma ƙasar nan hari, Allah kakka ba su sa'a, kuma munafukan da ke waje domin ma ƙasar mu zagon ƙasa ko na cikin gida, su ma in masu shirya ne, Allah shirye su, in kuma marasa shiryuwa ne, Allah ka tona asirinsu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan addu'o'i ne ɗaukacin al'umma musulmi a Mirriah suka riƙa yi ga Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu cikin ikonsa, albarka wannan wata na Ramadan, albarka Alƙur'ani mai girma. Jiram kaɗan bayan kammala wato wannan sabga, tururuwar al'umma kuma maza da mata bisa kan manya-manyan dawakai, wato waɗanda suka sha ado mara misali, aka kwararo fada domin rakiya ga mai martaba sarkin Mirriah Alhaji Mutar Musa. Cikin irin wannan kaɗe-kaɗe da raye-raye, tubarkalla 'yan gado ka kama daga mayaƙa zuwa mahalba zuwa dukkan waɗansu masu waɗa a ji a wannan fada, lawannai da dai makamantansu, dukkansu suka riƙa kirari. Ana jan doki, ana wasa da shi, ana zamiya har zuwa kusan wato mai martaba sarkin Mirriah. Abin ya ƙayatar sosai da sosai. Akan haka ma shi da kanshi ya yi unhwani da wannan dama domin godiya ga wannan tururuwar al'umma, sannan godiya ga magabatan ƙasar nan irin ɗimbin ƙoƙarin da suke don ganin al'ummar ƙasar nan ta kwana lafiya, ta kuma tashi lafiya. Mu saurare shi.
Na godiya ga al'umma duka da suka amsa aka yi wannan ibada. Allah Ubangiji ya sa mun yi ta akan daidai. Allah Ubangiji ya sa mun yi ta an dace. Wanda suka halarci wannan zuwa Idi, Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Allah Ubangiji ya amsu roƙon da aka yi. Kuma muna ƙara kira ga al'ummar mu duka, yadda aka yi ta roƙon Allah kwanan baya, masallatai masallatai ko ina ana alkunutu, to mu ci gaba. Allah Ubangiji ya ƙara kama ƙasar tamu. Allah Ubangiji ya kiyaye magabatan namu. Allah Ubangiji ya sauko lahiya da arziki da wadata cikin ƙasar tamu. Duk masu neman ƙasar mu da mugun abu, Allah Ubangiji ya maida musu abinsu. Allah Ubangiji ya taimake mu da damana mai albarka. Allah Ubangiji ya ƙara tabbata mu kwanci hankali cikin ƙasar mu ta Nijar.
Sanar da ku a ƙarshe, waɗannan abubuwa na gargajiya na kuma ƙarfafa addinin Musulunci sun wakana cikin tsanaki da kuma fahimtar juna a cikin karkarar nan ta Murya. An yi fatan kuma Allah nuna mana baɗi zuwa baɗin baɗaɗa lamun lafiya.
Kaɗe-kaɗe da bushe-bushe su ne suka kasance a ƙofar fadar sarkin Damagaram albarkacin shagulgula na ƙaramar sallah ta azumi ta shekarar nan ta 2026, inda wannan shagulgulan sun soma ne tun a jajibirin sallah, da mai alhurma sarkin Damagaram Abubakar Sanda Umaru da wadawan shi a saman dawakina suka kasance a nan unguwar garin Malam domin halartar babban zama na sabka ta Alkur'ani, inda a bana karo na 126 inda aka gudanar da wannan shagulgulan a nitse a addinance aka yi amfani da wannan zama.